A'a, Annabi ya ce kar mu sauka daga nan. Anya kuwa? Suka ce a'a, ai yana nufin cewa kar mu sauka in yaki bai raba ba, tunda yaki ya raba kawai mu sauka. Tsiraru suka zauna aka dutse, aka samu wani ya zagayo ta baya, aka rinka yaƙa sahabbai ta gaba da baya, aka dawo kuma aka karya sahabbai. Ya cika za ka ba da jikinka. Wannan shine kaɗai abin da ake buƙata. Ba za ka je ka ɓuya a gida ka ce ina biyu tana aura, ce ai kaza kaza da sauransu, in yuriduna illa firara, ba za ta kama ka ba. Za ka ji cewa ko me na mallaka, ni ma zan fita in ba da kaina saboda musulunci. Saboda shi jihadi daɗi ne sosai, akwai albarka da alkhairi da yawa a cikin jihadi. Dan da an fara jihadi, kaskanci zai sauka daga kan musulmai, izza da matsayi zai ɗauka da zai hau kan musulmai, sannan talauci da kaza duk zai kauce ga musulmai. Wani wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a yaƙin Badar, Uhud ban manta ba, ya zo ya ce da Annabi, "Na jiyo kamshin aljanna a bayan dutsen Uhud." Aka ce da ya tafi ya kutsa, sai da aka yi masa sara wajen 70 a jikinsa, da ƙyar aka iya gane shi cewa wannan fa shi ne wani. Kaga aljanna ne jiyo kamshi kuma ya tafi. Haka shi daɗi ne da sauransu. Na fata an gane. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Saboda haka jihadi a musulunci yana da martaba ta uku, yana da martaba ta uku ba kuma ba a yin sa sai a bisa ka'ida, sai a bisa shar'i. Kamar yadda yanzu da za a samu wani ya sha giya, ai ba ka kai za ka yi masa bulala ba, sai an je gurin alƙali, sai an je gurin shugabanni, sai kaza da sauransu. Idan sun yi, sun sauke nauyi har da Allah, za su samu lada a gurin Allah. Idan ba su yi ba, shi da ya yi ba kai za ka yi masa hukunci ba, su ma da ba su yi ba, ba kai za ka yi musu hukunci ba, kamar al'amarinsu da Allah. Kai ma ka ji da kanka, ka samu ka haye. Na fata an gane, kai ma ka samu ka haye. A duniya nan kowa yana ganin da yadda ake ta faɗi tashi, ake ta kaza, kana ta fama da kanka akan ka tsaya kai daidai. To dan me kuma za ka zo kana kallon wani? Duk wanda yake hango laifin wani, to yana mantar da kansa laifin kansa ne. Shi yasa Hausa suka ce shi laifi tudu. Duk wanda kaga ya hango wani, to akan nasu yake, ya taka nasu, sai ga yana hango wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza. Ya kamata kana gaba kuma ka sai ka ce ni kuma ina kaza, ina kaza, ina kaza, ina kaza, sai ka zauna lafiya. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha qalat: laqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-fajr fatashhad ma'ahu nisa'un min al-mu'minat mutalaffi'atin bimurudihinna, thumma yarji'na ila buyutihinna ma ya'rifuhunna ahadun min al-galas. Jayyid. Wani hadisin na Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli al-fajr, yana yin sallar asuba, fatashhad ma'ahu nisa'un min al-mu'minat, matan mu'mini su ma suna zuwa sallar asuba din, mutalaffi'atin bi murutihinna, amma fa kuji suna nannaɗe da hijabansu, summa yarji'na ila buyutihinna, sannan su koma gidaddajinsu, ma ya'rifuhunna ahadun, ba wanda zai iya gane su, minan galas, saboda duhun dare. Na fata an gane. Kun ga wani hadisin na nuna mana cewa mata suna zuwa sallar jami'i a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai hadisi na Nana Aisha radiyallahu anha take cewa da Annabi ya san abin da mata suka fara bayan ya bar duniya, da ya hana su zuwa masallaci. Na fata an gane. Saboda haka ashe kenan ya kamata mata su duba, ba wanda ya sai hana mace zuwa masallaci. Ko kai ba za ka iya hana matarka zuwa masallaci ba, don in ka hana ta, ka hana umarnin Annabi da ya ce kar ku hana bayan Allah zuwa masallaci. To amma su ya kamata su yi adalci, in sun san zuwansu masallaci zai haifar da wata fitina, su haƙura su kame su sallar su a gida. Tunda ita mace ta yi sallah a gida ya fi ta yi sallah a masallaci lada. To me yasa ba za ki riƙe wanda ya fi ba, ki bar wanda ba shi ya fi ba? Amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka nace suke zuwa masallaci, sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi sallah a bayan kowa lada. Shi yasa wancan suka dage suke zuwa. Amma mu ko namu na nan, naki na gida ya fi na masallaci lada. Kaga kenan abin da ya fi ki yi haƙuri ki sallah a cikin gida, ba sai kin zo masallaci ba. Wallahi abin da yanzu a ce mata suna zuwa masallaci Allah ya rufa asiri. Ai da wata nan sai an tashi ba kun za ku je ku raba faɗa. An idar da sallar, wata ta takalmi wata a waje, sun fara sa'an sa, an fara kace na ce, an fara kaza, sai mazaje sun fara aikowa, ka je ka ce wacce ta tafi gida, wannan bayan ka ce ita ma tafi gida, za mu yi kaza da sauransu. Sannan da ka ga gulma da ido, nuna da ido, saboda masallacin Annabi ba tsari, sahun mata a baya, sahun maza a gaba, haka ake zaune. Da ta ce ban san mijin wata ba, za ce bari in je masallaci, na san daidai inda yake zama, zan nuna miki. Kana zaune ana nuna ka da ido da baki, ana can ne kaza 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 da sauransu, haka da sauransu. Na fata gani. A kun ga wannan dole sai an duba waɗannan, su da kansu sai sun duba. In dai yarda Allah ce za ta kawo miki masallaci, to ki sallah a gida zai fi jawo miki yarda Allah. Sai ki haƙura, sai ki sallar ki a gida. Sannan hadisin na nuna mana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar asuba, cewa Annabi yana yin sallar asuba da wuri a farkon lokaci, amma a kiyaye kar a je a yi ta kafin alfijir ya keto. A ya zama alfijir ya keto, Annabi yana yi sai ya idar da sallar. Idan ya idar da ita, matan sukan fita su koma gida, ba wanda zai iya gane su, saboda ga duhun dare, gashi kuma sun rufe jikinsu da ainihin hijabi. Kun san su matan sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun da aka saukar da ayar hijabi, ba wata mace da take fita ba sai ta lulluɓe daga sama zuwa ƙasa tsaf. Ba za a iya fita, ba za ka iya gane cewa waccan mace ce ko waccan wacce mace, ba za ka iya gane ba. A haka suke fita har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su fito sallar Idi, kowa ta zo wani bana a yi sallar Idi da ita. Akwai wanda suka ba da uzurin cewa ba za mu samu damar zuwa ba, saboda hijabin da muke da shi, sallah muke da shi, muna ga kaurinsa bai kai mu fita unguwa ba. Sai Annabi ya ce ku ara a gurin wanda suke da shi, kuma ku samu ku halarci alkhairin da yake cikin sallar Idi. Su hijabin da suke sa jilbab, yudini alaihin min jalabibihin, haka Allah ya kira sunan su. Jilbab kuwa idan ka duba shi a kamu za ga ya kusa kaurin bargo sosai. To shi da irinsa suke sawa suke fita, suke zuwa unguwa. Irin wannan namu ya kamata ma suna hada da istighfari. Na fata an gani, kawai ana sawa ne cewa wannan din, amma duk da haka wasu sai ka ji wasu suna cewa wannan din yayi zafi. Duk irin ana gaya musu na jahannama ashaddu harra, inda yayi zafi, wutar jahannama kuma ta fi shi zafi.
Tabbas.
Na fata an gane. Saboda haka mutum ba zai iya haƙuri da wannan ba, yana jin zaki iya haƙuri da wutar jahannama ne? Allah ya kiyaye. Saboda haka su sai sun rufe jikinsu tsaf sannan suke fita daga cikin gidajensu. Har asuba ba sa iya yadda su fita face sai sun rufe jiki gaba ɗaya. Sannan malamai suke cewa idan Annabi ya idar da sallah, galiban yakan zauna, baya tashi. Sahabbai ma sai su zauna har sai mata sun gama fita tsaf, sannan sai Annabi ya tashi, sai kowa ya tashi ya fita. A fata an gane. Saboda haka Annabi yana yin sallah asuba da wuri-wuri. Wa in kana za mu tarar da wasu hadisan wanda suke cewa kuma Annabi yana yin sallar asuba sai ya idar da sallar daidai lokacin da za ka iya gane na kusa da kai, masallaci kuma babu fitila. Na fata an gane. Kuma duhu irin na da, ba irin na yanzu da muke cike da taurari da kwai da tauraron ɗan adam da waye da suka haske duniya, wanda alfijir ɗin ma ba a iya ganin sa. To irin wancan duhu, a yi sallar asuba a idan ka iya gane na kusa da kai, ma'ana dai gari ya yi haske. To shi ne ake cewa a to sallar asubar nan ya ake yin ta ne da sauransu. Sai malamai suka ce ita irin wannan Annabi yana yin ta gajeriya kuma a idan da wuri. Ita kuma wannan da ake faɗa, Annabi yana yin dogon karatu. In yi kabbara ya tada sallar, ba za a idar ba har sai gari ya yi haske. Wannan ya halatta idan mutane za su iya jurewa, wata ran sau ɗaya sai a gwada musu sunna ce. Sai na Abubakar lokacin da ya hau kalifanci ya ga mutane suna ta fita daga cikin musulunci, ya yi sallah asuba da izu 5. Raka'a ta farko izu 2.5, raka'a ta biyu ma izu 2.5, cif aka sauke bakara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah asuba shi ma ya idan wani sahabi ya ce saura ƙirsu rana ta fito. Na fata gani. Annabi ya ce da ta fito ba za ta tarar da mu muna ibada.
Za ta tarar da mu a gaba ba za ta tarar da mu muna ibada. Kenan wata ran an ɗan yi haka, a dogon karatu, a yi tayi, a yi tayi da sauransu. Amma kaga mutanen mu na yanzu aka za ka yi musu wannan ba, ko ba haka ba? Sallar da za su yi kuma ya halatta kai doguwa ta yi wa mutum ya salma ya ja gefe ya gajeriya ya ce sai an jima. Ya halatta haka. Mu'azi ya yi, annabi bai masa inkari ba. Idan an ja sallah, liman ya ki tsayawa, ya ki tsayawa, ya ja gefe ya sallarsa gajeriya, ya fita daga masallaci. Sai wasu suka ce ya zama munafiki. Ya ce wallahi sai na kai ƙarar gurin annabi. Kine kine in yi amfani a ko za a matsa mana a yi ta sallah a yi ƙidarwa, in ja in yi tawa kuma a ce na zama munafiki. Da ya je ya faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce a'a, idan za a yi sallah a rinka gajartawa. In ya zama akwai mutane da yawa, ta iya wa akwai rarrauna wanda tsayuwar take masa wahala, akwai wani yana da wata buƙatar, wani zai je kaza, wani kaza, to ya kamata limamai su rinka duba maslaha ta mutane. Kada ya zama kullum a yi ta zararawa har mutane su ta kosawa, su ta gajiya da sauransu. Allah ya samu dace. A ganin kuma nan za mu tsaya kuma da ya karɓi da yawa saka ƙara guda biyu. Nan za mu dakata insha Allah. Ragowar guda biyu sai mu cika su zuwa karatu ranar ita insha Allah. Na akwai ƙari hadisi kala yake cewa almuru na akaisatun mulaffi'atun takunu min kazzin wa takunu min subin. Abinda ake kira mutalaffi'atun bi muruqihinna, wani tufafi ne wanda ko dai ya zama na gashi ko kuma ya zama na ainihin mai yake da suna ko zare ko kuma ya zama na gashi. Shine matan suke saƙa shi, sai suke lullubawa a jikinsu, suke fita unguwa da shi. Na fata gani. Shi abin da mace za ta sa kawai su ake ta rufe jikinta, sannan kuma ya zama ba mai ado ba, ya zama kuma ba mai kyalkyali ba, ya zama kuma ba kala biyu ba, kala ɗaya. Haka kawai ake so mace ta sa. In kin ga dama ki ɗinke gaba ya zama hijabi, in kin ga dama ki bar shi, in za ki iya ba sai kin ɗinke ba, amma dai ya zama kin rufe jikinki, ba mai kyalkyali ba, ba mai ado ba, kuma mai kauri, sannan ya zama mai faɗi, kuma ya zama dogo, ya rufe jiki gaba ɗaya. Domin duk matar da ta fito take nuna adanta, take nuna kaza, take yaɓa gyale, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama cewa al'ance su, a tsine musu. Annabi ya ce wal inuhunna fa innahunna mal'unat, ku la'ance su domin su la'anannu ne. Annabi ya ce suna daga cikin yan wutar da bai gani ba. Ne matan da za su rinka fitowa suna da kaya amma tsirara, suna bayyanar da adansu, suna kaza, suna kaza. Ya ce to wannan su ne nau'i na yan wutar da ban gani ba. Da haka wajibi ne idan dai mace za ta bar gida, to lalle ya zama ta suturce adanta gaba ɗaya. Ya halatta mace ta yi duk irin adon da take so, ta yi duk irin kwalliyar da take so, sawa'u a tamfa, lesi, ƙananan kaya, duk irin kayan da zai burge mijinta ta siya ta sa, amma da sharaɗin in za ta fita sai ta rufe. Ba za ta rinka fita tana nuna adanta, tana nuna kaza kaza da sauransu ba. In kana wasu suna ganin burga ce, to wace burga? Idan mace ta zama tana nuna ado ga wasu, ya zama mijin nata ba shi kaɗai ne mijinta ba kenan, wasu ma suna kallon adon. Ai kamata ta yi iya shi kaɗai ya kamata ya ga wannan adon nata, sai wanda suke ainihin muharramai. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am.